إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugabanni da ke haya tebur, malamai, shugabannin agaji da alaramomi, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi daga nan unguwar Nasarawa a garin Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa masu sauraronmu daga kafafen media, musamman JIBWIS, Manara TV Nigeria, da kuma Sunna TV daga Kano, Prestige Radio daga Minna, Landmark FM daga Kwantagora, da kuma social media na Sudan area a nan Kwantagora, da website namu kafafen mana duniya gaba ɗaya. Maza da mata, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 18 ga watan Ramadan, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 9 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Shekara 2023. ‘Yan uwa, abu na farko, muna yi muku ta'aziyya, musamman wannan masarauta ta Mai Sudan, da rashin waɗannan jigajigan ƙungiyarmu guda biyu, Haji Bello Bichi kwana biyu kaɗan, yanzu kuma ga Barista Ismail Mika'ilu ana ce wanda ake ce ma Mika, wanda ɗaya ne daga cikin dattijawan da ke ba wannan ƙungiya goyon baya ta kowane ɓangare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta ma Barista Mika, Allah shi yafe mishi, ya Allah ka sanya kabarin shi, da shi ma Muhammad Bello Kajiji, da dukkan musulmi da Allah ya mafawati, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, tun daga kan iyayenmu da dukkan salihai da sauran al'umma maza da mata. Ubangiji Allah, duk wanda ya karɓi kalmar shahada ya yarda da ita, Allah ka yafe mai ka gafarta masa. Mu kuma ya Allah ka ba mu cikawa da imani, ka samu mutu da kalmar shahada tare da imani da ita. Muna gabatar da ta'aziyya ga masarautar Mai Sudan da dukkan dangi na masarauta, 'yan galadimomi da iyayen ƙasa, sauran waɗanda suke da alaƙa ta kud da kud ga Barista Mika. Allah ya bar mai zuri'ansa, Allah kuma ya Da zuri'ansa Allah ya masu albarka, Allah ya ba ‘yan uwa haƙuri da mu kanmu ga baki ɗaya. Wannan aya ita ce aya ta 76, Sura ta 17, Suratu Bani Isra'il ko Suratul Isra. Ikra.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Dalilin wannan saukar da wannan aya, wallahu a'lam, Yahudawa, wani ayarin Yahudawa sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin abin ko wani sahabi ana kira ne bin Mas'udin, shi ya nemi ya zo ya riƙe shi wani wuri. Suna tahiya suka kai wani wuri, Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna ya jingina ban shi ga wani abin jingina. Suna nan sai ga wasu mutane Yahudu suna wucewa ta kan shi. Sai suka ce mu dawo mu ƙalubalance shi. Da suka dawo suka ce da shi, ya Muhammad, kai kana riyawa cewa kai annabi ne kuma kana tare da sauran manzanni. To in haka ne ko ai gashi baka taɓa zuwa Sham ba, kuma Sham ita ce gashi kuma a na Sham ita ce gari na annabawa da manzanni, kuma kai baka ma taɓa zuwa Sham ba. Mai ruwaya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya yi tasiri a zuciyar shi, don ya yi da cewa babu shakka Sham akwai annabawa da kaburburansu da yawa. Babu shakka wannan magana haka take, amma mai yiwa abin da aka nufi da ita dai shine ba gaskiya ba, don daga Yahudawa magana take. Ya yi burin Allah ya so ya tafi ta buka ya dawo, to zai je Sham. Wannan ruwaya ahlul ilm rahimahumullah su gamsu da ingancin wannan ruwaya. To ala aiti halin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayyane take cewa Qurayshawa sun yi buri su kore shi daga garin Makka. Wasu na cewa Madina, amma ai sura Makkiya ce. Don haka kenan magana ce ta mitin-mitin ɗin da aka yi ta yi Makka don a kori Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan addini ɗabi'a shi kenan. In kana riƙe da shi hannu biyu ba da munafunci ba, to yana da wuya ka zauna lahiya. Masu shirka ba za su ƙyale ka ba. Haka masu nau'i daban-daban na kafirci, dukkan inda wani makiyin musulunci yake, to zai ba da gudunmuwar shi don ya yaƙe ka ta inda ya sawaka. Saboda ka dole ne kowa ya san da waga magana. Tunanin ka riƙi sunna hannu biyu kuma ka zauna lafiya babu aibatawa da zaki ko ga Facebook ko ga TV ko ga wani abu, to wannan fa abin.
Gaske, don ba a gadi haka ba ga manzanni alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa in kadu la yastafidunaka min al-ardi li yukhrijuka minha. Babu shakka sun yi kusanta, sun yi buri su kore ka daga Makka don su kai ma hari don su kore ka daga Makka, domin su samu su fitar da kai a wannan gari na mahaifarka. To inda haka da sai ce
وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
wa idan da haka ta yiwu, wallahi la yalbisuna khilafaka illa qalila. Da wallahi ko in sun kore ka da ƙarhin tuwo ka bar Makka, in ma Madina ce ka bar Madina da ƙarhin tuwo aka kore ka, to wallahi da su ko ba za a ba su dama su zauna cikin gari su miƙe ƙafa ba. Ko kori manzon Allah daga wuri, shi ko wallahi ya gamu da bala'i, don shi ko ba zai miƙe ƙafa ta ba. Don haka yasa Yunus alaihi salatu wassalam ba ma kore shi aka yi ba, shi ya ga dai bai mutane taurin kansu ya yi yawa, sun ƙi karɓar musulunci, shi da kanshi ya zaɓi bari ya tafiya ya ba su. Da yake ya tafiya cikin damuwa da bacin rai na ba su karɓi addini ba, ainihin take Ubangiji ya shaya musu hadarin bala'i gabas ga garinsu, ga ƙasarsu gaba ɗaya, su 600,000. Sai da Allah ya tuha musu asiri, tsoro ya kama su, suka dawo gabas ga gari da su da ‘ya'ya da dabbobi. Kowa ya rabu da diya ne, ya rabu da iyali ne, kowa ya tsaya wata area daban. Duk da ba su karɓi musulunci ba, amma suna nadama na rashin karɓar shi ga wannan ba annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Suna kuka, suna roƙon Allah shi yahe masu, har lokacin da Allah ya ji tausayinsu wajen kwana 40 suna nan cikin dajin nan, sun ki shiga gari, kowa ya ƙi komawa gida. Suna ta nadama, suna kuka, suna roƙon Allah, wannan hadarin bala'i lallai ba hadarin rahama ba ne. Allah ka yafe, ka yi haƙuri. Hadarin shi bai iso gari ba, kuma bai tafi abin shi ba, kuma ya yi jawur, yana ɗauke da dukkanin hitina. To sannan na Allah ya umarci ba annabi ya dawo zai kwashi bulus. Shi ne yana dawowa duk sun ka karɓi musulunci, sai Allah ya yaye wannan bala'i. Saboda haka duk mai faɗa da addini, ko ba annabi ba, inda yana faɗin gaskiya, ka ce za ka dinga kulla mai makirci, ka kore shi ko ka addabe shi, ka hana mai kwanciyar hankali, wallahi Allah na nan zai jarrabe ka da fitintunu waɗanda dama da hagu ba wata hanyar da za ka bi ka samu mahita. Ballantana ma annabi ko cikin annabi Muhammadu Rasulullah. Shi yasa Allah ya ce sunnata
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
sunnata, Allah ya ce wannan sunna ce ga qadman arsalna min qablik, sunna ce gadon ta kai ga waɗanda muka aiko su da manzanci, muka ba su irin matsayinka kafin ka zo. Misali Yunus da sauransu, Fir'auna ma haka ta faru a kan shi, wanda za a cimma wannan aya, amma kana iya kawo ta fa'arada.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Ubangiji ya ce sun yi burin su Samu haka ba, wa'annan sun fita bisa ra'ayinsu da umarnin Allah. Musulmin Bani Isra'ila sun ƙetare ruwa. Shi kuma Fir'auna da ya zo, tun da bakan niyya ce ta halakar da masu addini da korarsu ga ƙasa ce, fa aghraqna wa man ma'ahu jami'a. Allah ya ce muka nutsar da shi da dukkan waɗanda an tare da shi. Wannan shine abin da yake nufi da hanya sunna ce ta Allah ga waɗanda aka aiko gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya ce zai sa ƙafa wando guda da masu addini, musamman idan addini nan addini ne da Allah ya ce a yi, kamar yadda wata sura ke cewa: ara'aita in kana alal huda.
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Aw amara bit taqwa. Allah ya ce ara'aita, ba ni labari ga mutumin da ake son a tozartar da shi, a halakar da shi, a hana shi yadda sabon Allah, a bani labari in kana alal huda, idan ya zama na mutumin nan mai wa'azin nan akan shiriya yake. Abinda a shiriya shine tauhidillah, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanyar ahli sunna wal jama'a. Ya zama da dukkan manzanni irin lafuzan wa'azin su kenan shi ma yake yi. To kuma aka ce za a hana shi, au amara da taqwa, ko yayi umarni ga abin da an na tsoron Allah. Abin da ya faɗi nan ba tawili ne na fasadi ba, ɓataccen tawili, tawili ne na shari'a, fassara ce wadda amintattar fassara daga waɗanda musulunci ya yi yadda a karɓi fassaran Ƙur'ani ko littafin Allah a wajensu. To idan ɗaya daga cikin biyun nan shi wannan yake, ka ce wallahi za ka tinkare shi ko ka hana shi, abinda an jawab shine za ka ga ikon Allah kai kuma, don za ka ga faɗa da cikawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tsoratar da mutanen da ai sun sani, kowa ya sani a zuciyar shi, mai wa'azi wanda yake tafiyar da wa'azin shi na tsakani da Allah, da wanda yake sa ra'ayi da son zuciya. Wannan bayyana na innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal bayyane take, haram kuma bayyane yake. Saboda al'amarin addini babu wani boye-boye. An ga da'awan Nuhu kuma irin ta suna ke yi, an ga da'awan Hudu kuma irin da'awan kenan da suna ke yi, an ga da'awa Saleh da sauran manzanni alaihi musallatu wassalam, kuma da'awan kenan da sunna take yi. In kaga ahli sunna ya kauce ma da'awar manzanni, to wannan dai ra'ayin shi ne karan kanshi. Amma duk abin da sunna take bayyanawa, to tana suka ga bid'a, tana suka ga bautan wani ba Allah ba, tana suka ga son zuciya, tana umarni da bauta ma Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Sunna tana umarni dukkan wata ibada duniya, ko da addu'a ko salati ko wani abu, to lalle a tabbata sai in manzon Allah ne ya karantar da wannan abu, ko kuma ya aikata ko ya faɗi ko aka yi gaba gare shi. Wannan shi ake ce ma sunna. Bayan shi babu wani abu da ake ce ma sunna. Kuma masu wannan aƙida tun daga Nuhu alaihi salatu wassalam su ake kira ahli sunna wal jama'a, su ake kira jama'a. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce:
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni amma, don umarni gare shi umarni ne ga dukkan mai biyayya gare, ba wai wanda ya da Muhammadu Rasulullahi ba ne, a'a, Wanda ya yadda Muhammadu Rasulullahi ne bisa ɗa'a, don akwai waɗanda ga bakinsu sun yi lafazin Muhammadu Rasulullahi ne ga baki, amma gaskiyar magana shine zuciya ba ta yadda ba. Domin abin a sharaɗin imani da cewa Muhammad shi Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, ta'atuhu fima amara, yi mai biyayya. Ta yaya za a yi mai biyayya? Don rayuwanka ga baki ɗaya ka bincike me ya yi ko menene za ka yi, me ya ce, me ya aikata, ya yi ko bai yi ba, ya faɗa ko bai faɗa ba. Wannan shine ƙa'ida, shine sharadi. Ta'atuhu bima amara wa tasdiquhu bima akhbara, da gaskata shi cikin dukkan abin da ya faɗa, ya ba da labari, tarihi ne, kissa ce, hukunci ne, tsoratarwa ne, duka. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Kuma dole ne mutum ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi Rasulullahi ne, dole ne ya nisanci abubuwan da ya faɗa a cikin hadisi sahihi ya tsawatar. Kuma a ƙarshe kada ya kasance an bauta ma Allah illa bima shara'a, da duk hanyar da za ka yi ma Allah bauta su zamana ta hanya ce da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya karanta da ita. Shine Allah ya ce da shi aqimis salata, ka tsaye da sallah. Iqamati sala yana ɗaukar ma'anan ba yin sallah a fita ba kawai la. Duk wanda zai yi sallah ya yi ta bisa ilimi. Duk wanda zai yi sallah, ya jama'a, namiji ko mace, babba ko yaro, shi yi ta bisa ilimi. Saboda hadisi ya tabbata na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Sharaɗin karɓar sallah ta dace da sunna, kaifiyar sunna, karanta suwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da ma'ana aqimi salata, ka tsaye da sallah kenan. Wa man taba ma'ak, da wanda ya tuba ya bi musulunci tare da kai, to ya tsaye da sallah kamar yadda ka tsaye da ita. Tana cikin shika-shikan musulunci guda biyar da ya ambaci buniyar Islam ala hamsin wa zakara fiha as-salat. Saboda haka kuma sallan nan ba bisa ra'ayinka ko ganin damarka ba. Liduluki shamsi ila ghasaqil layl, ka tsaye da ita a lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Masalan salatu zuhr wa salatu asr, sallan azhar da sallan la'asar. Yan uwa, muna cikin tsoro game da halaccin sallolin sirriya, salatu sirriya, ingancinta ga mafi yawan musulmi Afirka. Domin da yawa za ka ga mutum yana sallar jahariya, salatul maghrib, salatul isha da salatul subhi, za ka ga Fatiha ta hito tiriyan tiriyan, babu wani damuwa, kana jin ya rera ta acan acan. Amma abin da adda tsoro shine inda azahar ce ko la'asar ko raka'a ɗaya ta sirriya ta magrib, raka'a biyu na isha'i na ƙarshe na asirce, sai kaga kai da kake biyan liman, in baka yi sa'a ba ko aya uku baka yi ba, ya yi rukuyi. Wallahi ina gaya mafi yawan masu irin wannan sallah ba su yi Fatiha.
Wallahi yana da kyau mutane su sani sallah ta sirriya tana da haɗari, domin ta bayyana ai in ka tsalla, in rabin ta kai, ai wani na tashe ka aya kai, ai wani na tada kai ko in kai banna ciki, ai wani na yi ma gyara ko. To raka'o'i na sirri su ma sirrin Allah ne tsakanin bawa da Ubangiji. Don haka don Allah masu ba da sallah da mai sallah shi kadai, ku tsaya ku karanta Fatiha, ku yi sura cikin tsanaki. Abinda a tsanaki shine kada ka kuskura karatun nan ya zama cikin zuciyarka. Ka kiyaye kada karatun nan ya zama asirce, labbanka su zama ruhe. In ka karanta Fatiha labbanka suna ruhe, ka yi karatun sallah azahar da la'asar cikin zuci, wallahi sallan ka ba ta yi ba kwata-kwata. Da kai da wanda bai sallah ba duk ɗai. Labbanka su dinga buɗewa suna ruhewa, kamar yadda suke buɗewa suna ruhewa ga sallar bayyane, to haka su buɗe su ruhe, buɗe su ruhe, suna hidda haruffa. Wani lokaci ma kunnen ka yana majin alama inda ka karanta. To wannan shi ake ce masalatu sirriya, ba wai ta cikin zuciya ba. Alqalam huwa lafz, dole sai lafazi ya shiga. Leɓen sama da leɓen ƙasa da harshe su hidda Fatiha, su fidda aya. Kamar hadisi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, ta ce ummul kitab. Wata ruwaya bi fatihatul kitab. Don Allah ku yi taka tsantsan kada a yi shekaru iska ana bata addini ba a sani ba. Sallah farilla ce, as-salatu imaduddin. Dukkan wani abu da ake ce mai ibada ba tauhidi, wallahi sallah tana gaban shi. Saboda haka ku tsaye da sallah a lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Kuma wannan fi'ilin amri ne, kenan akwai command a ciki. Kenan tunda akwai command, ma'anar shi ba a baka dama ka tsara ma kanka lokacin addahar ka yi taron da ka ga dama. A'a, da zarar lokacin ya gushe daga tsakiya, umarni ya shiga, duk abin da haka yi ka bari. Magana sai ta nina, magana a ɗan ƙara minti 30, wannan do ra'ayi ne na masu ƙaiƙan addini a zuciyarsu. Amma kai da kai believe, kana da full believing na addini, to da zarar rana ta gushe da tsakiya, tabban lokacin sallah ya yi, an kabade ha, to umarni ne ka tashi tsaf, ka yi alwala, ka yi sallah. Magana ƙarfe 1, magana ƙarfe 1:30, magana ƙarfe 2, magana 2:30, wannan do ra'ayi ne da son zuciya, don babu nasi cikin Ƙur'ani, babu nasi a cikin sunna, wallahi wallahi ko a fiqh babu. Wannan nasi na risala yaudara ce ake amfani da shi na bari dubi sala, ku sanyaya ga sallah a lokacin bazara ko lokacin zafi. Wannan yaudara ce. Mu ina ruwanmu da zafi? Mu da a cikin masallaci ginanne da fanka da kafet, shin da wajen masallacin da ciki ma ina ya daman zafi? Da gani ciki kasan shi da sauƙi. To masu sallah a fatse-fatse rana aka ce musu su sanyaya. A Samu itaciya ƙarƙashinta a yi sallah, ko a rufe wurin nan a yi sallah, a daina sujada, goshi na ƙonewa. Wannan shi ne abin da ake nufi, amma ba ana nufin lokaci ya yi kabari sai 2:30. In 2:30 ta yi, waye ce ma rana ba ta da zafi lokaci? Saboda haka ku yi shari'a, ku bi shari'a inda gaske ne addini za a yi. Sannan in dare ya shiga, don ya ce ila ghasaqil layl, shine salatul maghrib da salatul isha. Baya ga wannan sai wani abu mai kama da dhikrul khassa ba'da al'am, sai ce wa qur'anul fajr, da lokacin rera alqur'ani, don abin da alqur'an karatu, rerawa, qur'anul fajr, rera qur'ani, rera karatu, shine ma'anar qur'anul fajr. Domin sallar subahin tana buƙatar ya zamana an ɗan tsayu har mutum ya jiga jiki ne cewa ya yi tsaye. Ba an ce ma ga surar da za ka jawo ba, amma dai ya zama tsayin da za ka yi na karatun sallar subahin, kai ma ga jikinka ka yadda ka ɗan yi tsaye. Ba sallanka ta inganta idan ka yi ƙul huwallahu ahad ko li'ila ta Quraish, amma bai dace da fassarar aya ba. Istihbaban, mustahabbi ne, ya kamata ka tsawaita sallan azhar da sallan subahi. Kuma asalin hikimomin, banda abin da ya shafi inda qur'anul fajr kana mashhuda, akwai hikima. Sallar azhar ko da aka kiran sallah, wallahi wani bacci bacci yake na kailula, sai ya ji kira na ya tashi. Watakila yana da janaba, watakila yana buƙatar fitsari, yana buƙatar ɗahara, duk sai ya shiga ya yi wanka, watakila ya yi ɗahara, ya yi alwala, da Allah ya asawaki, sannan ya tashi ya zo masallaci. Watakila masallacin kudda kunne, watakila sai ya yi tahiya. To za ka taimaka mai idan ka dan tsawaita karatun sura ga azahar har ya samu dama, ko da raka'a ɗaya ce ko biyu, ya samu sallah. Walillahi alhamd. Ta sallah babban tasirin ta shine a yi ta cikin jami'i, cikin jama'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: taqaddimu, taqaddimu, wa la tata'akhkharu, wa la yazalu rajul yata'akhkhar an as-salah hatta akhirahu Allah. Ku yi gaba gaba, ku yi gaba gaba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo gaba gaba. Sai ce ya'ani ila sala, ku yi gaba gaba ne yake nufi zuwa ga samun sallah cikin jama'a. Wala yazalu rajulu, bai kasance ba namiji, ya ta'akhkhar, yana jinkiri, an sala, game da sallah, kowace sallah raka'a ɗaya tak yake samu, mafi yawa ne ma bai ma samun ko raka'a guda. To idan ya riƙe wannan matsayar ɗabi'a ce ga al'ada ce na rayuwa, kullum shi bayan sahu yake, to bai gushe ba yana cikin haka ko hatta akhirahullah, har Allah sai ya jinkirtar da shi ya zama baya ga jama'a. Wanda ka baka da masahu sai sahun baya kullum, to sai ko ya zama baya ga jama'a, sai sun ka zama dan baya. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce inna qur'an al-fajr, hakika lokacin da ake karatun sallan asuba, wannan rerawa da ake yi lokaci ne kana mashhuda, waɗanda mala'iku ke halarta, masu barin ƙasa su tai sama su kai report wurin Allah, da masu zuwa su karɓi duti, da masu ba da shaida kun hito an yi sallah da kuwa haka da kana mashhuda. Na.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na dare bayan isha, dare ya yi tsari kenan, mazaje sun farka, mataye sun yi bacci. A matsayinka na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatahajjat bihi, ka tashi ka yi tahajjud, ka yi ƙoƙari, shi ne fatahajjat. Ba wani abu ba ne abin nan salatul minana tahajjud, ba wani abu ba ne ma'anar shi kenan fatahajjat, salatu tahajjud, salatu tarawih da salatu tahajjud. Ba sai cikin Ramadan ake yin wa'annan nafilfili ba. Sunayensu na Ramadan shine salatu tarawih, tarawih istiraha da kuma tahajjud. Wannan su ne mafi dacewa da yawan ƙoƙarin musulmi. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kowane dare na duniya, Bahaushe ya ce kowane daren Allah na duniya, shi Annabi na filfilin nan da ka sani sai ya yi su. Shi yasa Aisha ta ce bai karawa sama da raka'a 11 ko cikin Ramadan ko ba cikin Ramadan ba. Wannan hadisi ne da ke kwadaitar da kai na filfilin shi ba khasa ne da Ramadan ba. Su ake ce masalatul layl, su ne Allah ya jinjina ma masu yin su daga musulmi, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Ta tajafa junubuhum, mazaje musulmi, musulmin mazaje da musulmataye tsayayyu, ta tajafa junubuhum, sassan suna nisanta, anil madaji, game da gadaje da wuraren kwanciya, suna tashi suna yawaita na filfili kulla yau bayan farillai da suka yi. Wannan aya ba tana magana farillai ba, tana magana sallar dare, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sallu bil laili wan nas niyam. Ka tashi kai sallah da dare lokacin da mutane ke bacci. Wannan abin nan lai bai shafi Ramadan kawai ba. Da yawa wani yanzu ya gama na filfili har da shafa'i da wuturi, sai kuma baɗi. Wannan baka kanka adalci ba. Daga cikin waɗanda ke samun ceto, farko-farkon ceto, su ne waɗanda ke tsare na filfilin dare wata 12. Ko da kana cikin tahiya, shari'a ta yi ma izini ka yi shafa'i da wuturi da rakatan alfijir rawati, to an baka dama ka yi. Yi sauran na filfili ne aka hana ka don gudun kada ka tai ka shagaltar da abokanan tahiya ko ka kuntata wa kanka. Amma a musulunci lalle nafila ba wai sai Ramadan ba. Wannan raka 11 da ka gani, da yawa daga cikin masu ƙoƙari cikin musulmi suna yin su bayan Ramadan tare da shafa'i da wuturi kowane dare. Allah ya maishe su farilla ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam, mu kuma suna matsayin mustahabi. Shi yasa aka ce mishi na filatan lak, kai wani ƙari ne gare ka kasa ka tashi da dare yadda aka wajabta ma Annabi sallan az-zuhr, haka aka wajabta mishi sallan nafila wutiri a cikin dare. Asa an yadda a saka maqam rabbuka maqaman mahmuda. Daga cikin abin da yasa aka sashi ya ƙara bisa ga waɗannan abubuwa aka ɗora mai su, saboda Allah shi kuma ya ƙara mishi wata kyauta wadda duk wanda bai ɗora ma irin wannan ƙari na ibada ba, ba zai ba shi ita ba. Shine Allah zai ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan asa, asa ce cikakkiyar asa, ba asa ce ta shakka ko wani abu ba, cikakkiya ce. Za a ana fata Ubangiji ya tada kai da wani matsayi makaman Wani matsayi mahamudan wanda kowa ke gode maka, yayin da annabawa ke nafsi nafsi, kowa an ka tai wuri ne da ɗaya ya yi magana, Allah shi hisabi, ya ce nafsi nafsi. Nuhu ya ce ya yi addu'a tufan, don haka nafsi nafsi, idhabu ila ghairi. Annabi Ibrahim ya ce a'a, na yi wata magana ta tauriya mai haɗari, saboda haka nafsi nafsi, ina tsoro. Kowa Musa alaihi salatu wassalam ya ce wurin rabon haɗa na kashe wa kirɗe, nafsi nafsi. Annabi Isa ya ce wane ni da ake bauta, an maishe ni Allah, ban san Allah ya hushi, ban san abin da zai faru ba, ni kaina ban san ƙarshe kaka za a yi ba, wallahi nafsi nafsi, idhabu ila ghairi. Sai mutane su tafi zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yi mai kalmomi mai makama Mahmud Shafi, sai sa ake kira ne Muhammadu Shafi'u, mai ceto. Kuna nan kuna labe-labe, kuna yaye-yaye, ga hedikwatar ceto. Kawo kana labe-labe, in bi wannan zai cece ni, ga hedikwata. Kuma ba ka cewa ya Rasulallahi ka cece ni. Abinda za ka cewa Allahumma shafi fiye nabiyyan, ya Allah ka ba manzon ka ceto na. Kamar yadda har yanzu wawaye ba su yi addu'a ba, sai mutum ya ce Allah, manzon Allah ka ba mu albarka ka. Shi bai iya baka albarka ce, albarka ce ya karantar da addini, ka yi aiki da karantarwa ce, shi albarka ce. Shi kenan ka samu albarka ce. In ka ce Allah ya baka albarkar manzon Allah, to ka sani abin da ka roƙa ya hore maka ka ga abin da as sunna ce ka yi. Saboda haka in dai ko wani abu haka ne daban, to baka ko san ma'ana Allah ka ba mu albarka manzon Allah, to kenan baka san ma'anar ta ba. Abinda albarka ce shine manzancin nan nashi, annabcin shi, ilimi da ya karantar na wahayi, ka yi aiki da shi mastaɗatun ko mastaɗata. Saboda ka ya musulmi, babu shakka mun gode ma Allah, yana cikin darajojin manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ake fatan Allah ya bashi makaman mahmuda. Don haka ya sunnanta mana duk sanda mutum ya ji ana kiran sallah ya bar labari, ya bar hira, ya bar surutu, ya bar komai, ya faɗi abin da ladan ke faɗi. Komi ladan ya faɗi a cikin kiran sallah, ka faɗi sannu sannu, kana bi ne sannu sannu, har ya kai ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Daga nan sai ka wa annabi salati sallallahu wasallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ko Allahumma salli ala Muhammad har zuwa ƙarshe, ko wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammat was-salati al-qa'ima آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبأسه مقام محمودا الذي وأتى رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Mace da namiji kowa na yi, don babu wanda bai san ceton manzo Allah ba akwai. Haka ranar Juma'a ka yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar Juma'a duk abin da kake salati ya yawa. Wannan yana cikin wanda duk yawaita salati gare shi mafi yawa, to Allah zai ba shi ce, Allah zai ba manzon Allah ceton ka ranar tashi alkiyama. Allah ka ba manzon Allah ceton mu ranar alkiyama.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Shi ma wannan ruwaya da suka zo da ita, masu ruwaya sun raunana wannan tarihi na batun maganar zuwa manzon Allah Sham alaihi salatu wassalam, cewa wannan ta sauka ne yaƙin Tabuk, lokacin da annabi ya yi yunkuri da a je Tabuka da niyya in ya dawo je Sham.
Aka umarce shi da dawowar shi daga Tabuka zuwa Madina, don da ya yi yunkuri daga can ya wuce, Allah ya aiko mai cewa ya koma Madina. Al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Madina ita ce mafi alkhairi gare su inda suna da sani. Daga can aka umarce shi kai ya je ko ina, ya wuce kawai ya koma Madina. To a wannan ruwaya wasu sun inganta ta, wasu sun a fata, wasu sun ɗauke ta ba marfu'i ba ce, asbabun nuzul ne kawai. Ruwaya mafi inganci shine fitar shi Makka, Allah ya umarce shi da ya karanta wannan aya cewa wa qul, ka ce, wa qul rabbi, ka ce ya Ubangiji, adkhilni, Allah ka shigar da ni, mudkhal sidiqin, mashiga ta gaskiya, ina kan gaskiya cike da imani, ita ce Madina. Wa akhrijli, ka fitar da ni ya Allah, makhraja sidiqin, mafita ta gaskiya, ina cike da imani, ina cike da musulunci da tauhid, ta ce Makka. Waja'alli min ladunka sultanan nasira, ka bani wani ƙarfi daga wurinka ya Allah, shine tsaro, kada wani ya tare ni ya cutatar da ni har sai na cika hijirata na isa abin nan Madina da ƙarfin Allah da iyawanka da ikhlasi fil aqwal wal af'al, alaihi salatu wassalam. Ahlul ilm rahimahumullah suka ce wannan aya don mutumin da ya je tawafi na umara ko na haji, idan zai bar Makka bayan ya yi tawaful wada, in ya karanta, yana karanta wannan aya cikin tawaful wada, tawafin bankwana, kuma yana karanta ta bayan ya bi hanya zai bar Makka ko da wani gari zai je, to ana so ya karanta abin Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni makhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nadira. Haka nan idan kuma alhadai ba samu zuwa Madina ba mubasharatan, aka sauke su Jidda, suka je Makka suka yi hajji suka kare, za su je Madina ziyara, istihbaban, ana son su karanta wannan aya in za su bar Makka. Haka in za su shiga Madina, ana son dab da shiga Madina mutum ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karanta ita wannan aya. Wallahu a'lam.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Wannan aya babu shakka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan fatahu Makka da ya shigo cikin Kaba ya isa gunki 360, ya sanya sandarsa yana ture kahirin Allah ya faɗi bum, yana karanta ja al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, da sauti mai ƙarfi yana ja al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, sai tura gunki ya faɗi gum. Duka haka yi masu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yasa mustahabi ne ga duk mutumin da ya je umara shiga farko ana son ya karanta wannan aya ja al-haqqa wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, kafin ya fara tawafi a Hajar al-Aswad istihbaban. Wannan mustahabi ne amalan qulwan amalan bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kul zaka jaye ta idan zaka faɗa, domin kul ta umarni ce, wa kul ja al-haqu, ka ce gaskiya ta zo. Don haka kenan inda ba da labari shi ne ce ja al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila ma'ana kana zahuqa. Kamar maganar ka ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba za ka ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari ne ake baka a halin mummunai in sun shiga masifa sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka ce kai da ka shiga masifa ka ce qalu inna lillahi, a'a, za ka cire qalu sai ka je direct ka zo da azkar. Haka nan inda ka tsawaf za ka cire kul sai ka zo da azkar direct, ka ce ja al-haqu wa zahaqa al-batil Innal batila kana zahuqa. Sannan ka fara tawaf kana mai cewa Allahu akbar ba'da niyya, wallahu a'lam. Shine wa qul jaa al-haqq, kace gaskiya ta zo. Al-haqq huna kalimatu shahada, at-tauhid, aqida ta tabbata. Menene na biyu? Wa zahaqa al-batil, ƙarya ita ce shirka, ta rugurguje, ta lalace, ta yamuce, babu ta, babu alamata. Saboda innal batila, haƙiƙa ɓanna ko ƙarya ko shirka ko kahirci ko bin son zuciya, kana maza kana da huka, tarwatsaccen al'amari ne, bai da matsayi, bai da asali, bai da gindin zama. Saboda haka yan uwa musulmi, Ubangiji mu yana tallata mana aqida, yana tallata mana tauhidi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na'am.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ka shiryar da mu da Alƙur'ani. Allah ka shiryar da mu da Alƙur'ani. Allah ka ba Ƙur'ani cetonmu. Allah ka ba mu ilimin Alƙur'ani. Ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Ka tunatar da mu abin da muka manta. Ubangiji yake cewa wa nunazzilu min alquran, ya ce nunazzilu, muna sassaukarwa, saboda Qur'ani hayana ya zo gaba ɗaya kamar Suratul An'am, wani lokaci kuma ya zo da ayoyi da yawa kaɗan kamar su farkon Suratul Kahfi da kuma farkon Suratul Nur da wasu wurare waɗanda gaba ɗaya ya zo da kuma lokaci bayan lokaci. Abinda ake saukar wannan na Qur'ani ma huwa shifa'un, waraka ce. Qur'ani waraka ce, yana warkar da ciwon zuciya wurin da tiyata wurin bai yiwuwa ga likita, amma Qur'ani yadda da shi da aiki da shi da karanta shi sai ya baka waraka. Ba a ƙara gane fassarar ayan nan ba sai da likitoci suka yi wani bincike akan Qur'ani, sai suka gano a ɓangaren physical education, a ɓangaren malaman health, masana lafiyar ɗan adam, suka gano cewa ai cikin jikin ɗan adam akwai wasu wurare waɗanda duk wanda ka yi tsalle kan tumakakwa da ka yi gudu, wannan wurin bai motsawa ya samu isassan lafiya, yana nan ɓangaren wasu ƙasusuwa na ƙwaƙwalwa, sai dai karatun Ƙur'ani. Saboda cikin karatun Ƙur'ani akwai haruffa waɗanda kowane na da inda zai fita a cikin harshe. Akwai wanda zai fito nesan harshe, wani ya zo ƙarshen harshe, wani tsakiya. Matsalan ɓangaren ayoyin da ake wa idhari da wayanda ake wa idgami da wayanda ake wa iqlabi da sauransu, wayanda duk ɗan mutum da ya ikhfa'i, wayanda inda a karanta su akwai dokoki wurin karatunsu. To wannan shi ne sa waɗannan muƙamuƙai da waɗannan gabbai su motsa. Kwamfuta ta yi indicating wannan. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce Alƙur'ani shifa, magani ne, waraka ce, zai warkar da kai ga duk masifar da za ta iya halakar da kai fi duniya wala fil akhirah. Dama abin da ake amfani da likita don kada a bar ciwo ya halaka mutum. To rashin aiki da Qur'ani ya fi haɗari bisa ga rashin maganin likita. Saboda haka aiki da Qur'ani zai baka cikakken waraka, za ka zama cikakken mai hankali. Rubama in mutane ba sa aiki da tsarin Qur'ani ko wurin addinin su in suna yi, sai kaga akwai hauka-hauka ciki, sai kaga akwai rashin nutsuwa, sai kaga akwai mental effect, akwai alamu na rashin nutsuwa. Kuma mafi yawa za ka ga masu irin waɗannan abubuwa ko da da sunan azkar, matuƙar sun saba ma tsarin Qur'ani, sai ka ga mafi yawa haukacewa suke. Wani da ka gani sai a gani ko takalmi bai da, yana hirgigi, ya ka duba ne ya duba nan. Mafi yawa haka suke. Da zarar tsarin addini ba shi ka yi ba, to ka halaka. Domin tsarin Alƙur'ani, bi dhikrillahi ne tatma'innul qulub.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Da karanta shi Allah ke kawo ma zukata nutsuwa, ka samu cikakken hankali, ga ka kana ibada kana addini amma da nutsuwa da komai. Ku diba matanmu, kowane lokaci in dai za a yi wa'azi suna na cikin hijabbansu, kuma area su daban. In za a yi sallah za su zo sallah area su daban, inda idi za su zo area su daban, amma ba ma tallar su ga titi saboda natsuwa ta kuli.
Bata ba mu dama ba a shari'a ta hanyar Qur'ani, suratul Ahzab da fassarorin littafan Shehu Usman da na fiqh, mu dasa matan mu ga titi su bi layi da yara ana tahiya ana musu kiɗi, mace na kiɗan nono da baya tana rawa. Allah ya kiyaye mu. Allah wannan masiba Allah bai dora ma matan ahli sunna ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Za ka gan su cikin natsuwa, amma waɗanda za ka ga ta yi jika-jika da zuwa tana rawa tana wani koce-koce da gani dai ka ga magana yan ƙwaya. Ana mata kiɗi, kowa na taɓawa amma ban da ɗan izala. Kowa ya to kai mata aure ka cewa kowa ya shawa ban da izala, wala da izala ya aji tunda bai shafi bakin kwamarci ba. Har da yin kwance tana mulmula wata nan ta yi rena kowa ya zo ya shafa amma ban da ɗan ya shafa azaba Allah. Shi ko kata kore in ya mulmula sai ya dan shaho ya dan mulmula ya yake. Wallahi dai mutum ya yana da wayo wala na mulmula yana birkita sai ya tohe manne ta dan shafa ya juya wai in kai magana ce yabon Allah na shiga tsakaninka da Allah ga nonon matan mutane. Jama'a ku gode ma Allah, Allah ya ɗora ku ga aƙidar sunna. Alhamdulillah, komai namu bisa ga tsarin addini. Bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambato Allah zukata ke natsuwa ba da haukawa. In Allah yake cewa wa nunazzilu min alquran, muna sassaukarwa daga alqur'ani ma huwa shifaa'un, abin da ake sassaukarwa nan waraka ne, ceto ne ga mummunai na barin shirka da bid'a da al'ada da son zuciya. Wa ma yazidu zalimina illa wa rahmatul lil mu'minin, kuma alqur'ani rahama ce ga mummunai. Ko karanta ko wani harafi lada goma goma, ga ibada saukar qur'ani, ga abubuwa, ga albarkar suratul baqara, ga albarkar suratul Kahfi da su a wurare daban-daban waɗanda mai karatunsu zai zama cikin albarka da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wala yazidu zalimina illa hasara. Qur'ani karanta shi ko da an karanta da mai karatun da mai sauraro ba ya ƙara musu komi, matuƙar ba su cika sharuɗan na mamummunai ba, ba sa shirki ba, karanta Qur'ani bai iya taimaka musu da komi. Shine ya ce wala yazidu zalimina, karanta alqur'ani da sauraren shi bai ƙara mu azzalumai, ma'ana su ne mushrikai, bai ƙara musu komi illa hasara, sai dai kawai hasara, tabewa. Saboda haka yan uwa musulmi, ku riƙi sunna, ku bi sunna, ku yi aiki da sunna. Annabi ne ya faɗa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. Kuma Allah ne ya ce laqad kana lakum fi rasulillah. Saboda haka abubuwa ne ga sunan waɗanda duka Qur'ani ya tabbatar da biyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza an'amna 'alal insan, mu haƙiƙa Allah ya san sirrin banu Adam da wasu daga cikin shayatinul jin. Idan an'amna 'alal insan, in muka yi ni'ima ga mutum dan Adam, muka ba shi lafiya, muka ba shi ilimi, muka ba shi arziki, muka mutunta shi, shikenan in siyasa ta ya ci zaɓe, babban matsala shine a arada, sai ya bijire ma ayyukan addini, sai ya bijire ma musulunci. Da ya shiga majalisa, da ya shiga ofishin mulki, ya hau kujera da ke juya shi, da ya kwandishin na bugun taibatai, ya ci ya koshi, a arada. Daga wannan lokaci kuma sai ya bijire ma musulunci. Wani abi janibi, da yana cikin mutane yana neman addu'a, yana idda'in musulunci, yana nuna shi kirki gare a zaɓai, a bashi goyon baya, a yi kaza. In ɗan kasuwa na yana roƙon a yi mai addu'a ya ci riba. In ma'aikaci ne mai biɗan aiki yana roƙon a yi mai addu'a ya samu aiki, yanzu ya samu aiki, da ana tare da shi, yanzu duniya ta zo, a arada, shi kenan ya bijire ma tauhidi, Ya bijire ma da'a, ya bijire ma shari'a, ya bijire ma ayyukan addini. Wani abi janibihi, ya nisanta daga sansassa bisa ga ayyukan addini. Sallah ma sai in ya ga dama, ba za ku sake ƙara gani ne ba kuma. Da ana mitin da shi, yanzu an bar mitin da shi. Da ana zuwa wa'azi da shi, yanzu an bar zuwa wa'azi da shi. Da yana cikin kwamitin marayu ma su ne ke tallafawa, yanzu ya bari, ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, ya samu duniya. Allah kar ka jarabe mu da wannan arziki. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum man ahada Allah la in
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
cikin mutane akwai wanda ke yi ma Ubangiji ne alƙawali, la in atana min fadlihi, in Allah ya bani daga falalatai, in kuɗi na da nake bin gwamnati ya hito, na yi alƙawali zan yi sadaka, zan taimaki addini, zan zama cikin mutanen ƙwarai, addini za a yi ƙoƙari, in ni sayi mota an huta da neman aron mota ga aikin addini, zan sayi mashin, ni samu kuɗin nan ni sayi mashin, a dai mai addu'a, zan ɗauki ɗan agaji, zan yi kaza, da ni za a yi taharukat na sunna. Haka dai yake ta yi, a taro masallatai a yi ta sanarwa, mazaunai a yi ta yi mai addu'a, Allah ka ba wani nasara, in wani ya samu nasara ai mun huta. Shikenan Allah ya ce bayan falama
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce kuma idan Allah ya bashi falalar da ya roƙa, ya nemi addu'a kuma aka yi mai, ya ci nasara, ya kai ga inda yake nema, shikenan bakhilu bihi, shikenan sai ya kama rowa. In an yi magana sai ce to ai ba su ɗaya na ba, ai suna nan da yawa, abubuwan ba ku ɗaya na ba, ko jiya na yi kaza, shekaran jiya ma sun to wahe dawo ma yana zargin Allah. Ka gode ma Allah ma ana iya zuwa wurin ka a nemi taimakon haraka Allah. Ka gode ma Allah, wallahi galihu ne Allah ya ma, ya ba da dama a iya ma zuwa wurinka a roƙe ka ka tallafa ma marayu, a roƙe ka ka tallafa ma tafsir, a roƙe ka ka taimaka a yi masallaci ko a gyara shi ko a sai injin ko a yi wani abu, a gina makaranta. Wallahi kama gode ma Allah, ka gode ma Allah da wannan ni'ima. Saboda haka Ubangiji ya ba mutane ni'ima, ku gode ma Allah da wannan matsayi. Shine Ubangiji yake cewa a rada wani abi janibi, sai ya nisanta da ainihin sassan shi. Wa idza
وإذا مسه الشر كان يئوسا.
wa idza masahu sharru, kuma ya butulce ma ayyukan Allah da addinin Allah, yanzu kuma in wani sharri ya samai, an ka kore ko an ka yi juyin mulki ko wani abu ya sa an ka sa mai EFCC suka sa shi gaba, kuma sai shi dawo yana jama'a na gane na yi kure, ko kuma in ya gama mulkin ma bai yi wa musulunci ko ba, wallahi sai ni wannan ta farko na yi ƙoƙarin masallacin ga in yi mai kaza, abubuwan suka hana ni, kasa abubuwan Najeriya ga da ka gani, abubuwan Najeriya lafiya lau suke, kai da ɗan iska you are very
قل كل يعمل على شاكلته.
Shi ne ka gane kawai ya fara yanke ƙauna. Shi kenan Allah ya ce kulka ce da su kullum ya amalu ala shakilati, kowa ya je shi aiki bisa ga hali ne da ɗabi'a ce da hanya ce. Masu masu taimakon addini, ku bi hanya ku ci gaba a cikin siyasa ko a cikin soja ko ɗan sanda ko ‘yan agaji ko ina ka samu kanka, kasuwa ne ko makiyaya ko daji ko birni ko ofis ko ina, ka yi ma musuluncin ka aiki. Yana cikin abin nan kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa shi aiki ga abin da a hali ne, ɗabi'a ce, rayuwa ce, ɗabi'an ka musulunci. Kai ka san musulmi ne, kana alfahari da musulunci, to a yi musulunci a gidan shugaban ƙasa, a yi musulunci a majalisa, a yi musulunci a ofis government house, a yi musulunci a ko'ina ka samu kanka, ka yi musulunci a kaki musulunci, soja musulunci, 'yan sanda musulunci, SS musulunci, ko ina ka samu kanka ka tuna kai musulmi ne. Shi ko kahiri ya je shi aiki ne na shirka na kahirci, mai taimakon addini yayi, mai rowa addini yayi, mai taimakon musulunci yayi, mai faɗa da addini, ga wuri nan, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Wa rabbuka mata
وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
wa rabbukum, babu shakka ubangijin ku a'lamu, shi ya san sirri na zukatan dan adam, ko a'lamu biman huwa ahada sabila, ga wanda shine mafi Shiriwa ga hanyar Allah. Allah ka ɗora mu ga siratul lahil mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu ga tafarki madaidaici. Saboda haka yan uwa musulmi, kowa shi abin da yake iyawa. Na rantse muku da Allah, duk wanda ya shiga gwamnati, ya shiga siyasa, ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba, ya ci gaba da yi musulunci hidima, wallahi bai kunya duniya da lahira. Duk wanda ya shiga gwamnati ya manta da Allah, ya ce ai Nigeria is a secular state, ya ɗauka ai shi ba addini ya kawo shi ba, ya yi rantsuwa da dokar ƙasa zai kare, sai Allah ya wulaƙanta shi ko ɗan gidan uwar waye shi. Kuɗi ba sa Tafawa Balewa ba shine shugaban Najeriya ba a lokacin, ai Sardauna gwamna ne kawai na North West, ko ba haka ba? Amma Sardauna ya musuluntar da mutane, ya yi aiki da siyasa ce, ya taimaki musulunci, ya gina masallatai, ya gina makarantu. Mawaƙi ma a cikin waƙa yana cewa ya gyara masallacin Bello da masallacin Shehu, ya gini don kyawu, ko ina ya gyara da latirin, ya yi wurin arwalla mai abin nan. Sardauna kenan. Saboda haka Allah ka lulluɓe Sardauna da rahama, kai mai gafara. Ya Allah, duk wanda ya riƙa Najeriya ya taimaki addinin ka, ya Allah ka taimakai, ko gwamna ko shugaban kasa ko sanata ko minista ko rep ko kansila ko ciyama ko kwamishina ko wani SA, duk wanda ya kai ga mulkin Najeriya ya tuna Allah, ya tuna musulunci, ya yi musulunci aiki, ya Allah ka taimaka mai. In yana buƙatar wata tenuwa, Allah ka ƙara mai. Ya Allah ka yi albarka ga mulkin shi, ka sa ya yi iko cikin kwanciyar hankali. Wai Allah ka yi alkawari, wala yansuran Allahu man yansuru. Allah ka taimaka ma duk wanda ya taimaka addinin ka ta ko ina yake. Duk wanda duniyar Najeriya ta shiga hannu ne ya wulaƙanta addinin mu, Allah ka shirye shi. In bai da rabon shirya, Allah ka wulaƙanta shi, ka cire shi, ka kawo mai taimakon addinin musulunci. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Giro Argungu. Muna fata Allah saka malam da alkhairi, kuma mu da muka saurara Allah ba mu ikon aiki da abin da muka. Akwai saƙonni. Sako na farko.